Masu kallon mu da sauraron mu, Assalamu alaikum. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai, mai iko akan komai da kowa, da ya sake haɗa mu a wannan tasha mai albarka na Arewa Extra Moral Lesson Kauru. Tasha ce mai albarka da ke YouTube channel da ke YouTube, kuma muna nan muna ci gaba da ɗora muku muhimmai kuma ƙayatattun darussa domin ci gaba da bunƙasa darajar ilimi a duk inda muke. Idan mai bibiyan mu ko masu koyo a wannan tasha mai albarka na Arewa Extra Moral Lesson Kauru, a wannan aji na how to read in English language. How to read in English language. In a simple way. In a simple way. Class 2, lesson 25. Class 2, lesson 25. To idan masu bibiyar mu suna kallo a wannan darasi, a wannan aji mai albarka na how to read in English language in a simple way, kowa ya san mun tsaya a wasali ko a yadda mun tsaya a ainihin yadda muka tsaya muka dubi C, yadda yake ba da sauti daban-daban, yana ba da soft C, yana ba da strong C. Duk mun yi su a darussa biyu baya. To kafin nan mun yi yadda wasu abubuwa suke bullowa a ainihin karatun Turanci, suke ba da sauti daban-daban, wato TIO da SIO masu sautin sho da kuma TURE mai sautin cha. So da haka mun yi kuma mun yi sentence ɗinsu. To yau wani wasalin ne masu muhimmanci a karatun Turanci za mu tunkare su don mai ko masu bibiya, masu koyon karatun Turanci su same su cikin sauƙi. Saboda idan aka bar shi haka, za ga ba ma masu ko ba ware musu ba, akan samu matsaloli wurin karanta irin waɗannan wasula idan su ɓullo a karatun Turanci. To yanzu insha Allahu za mu je mu ga irin waɗannan wasali. Waɗannan wasulan kuwa su ne sun haɗa da number 36. Number 36 shine AY. AY mai sautin, yana ba da sautin A. Idan ka ga AY a kalmar Turanci a matsayin shi na wasali, A da Y ɗin, kun ga sun zama wasali, wasali mai goyo kenan. To AY ɗin za ga yawanci ma a ƙarshen kalmomi suke zuwa. To sautin A ɗin Hausan nan za su baka. Idan ka kalla da kyau, ba za ka ce mishi I ba, sai dai baka sautin A. Saboda wani zai ce, yawanci sun zo karatun sukan ambace shi da matsayin A ɗin ne yake ɗaure wannan sai ya zama I. To ba haka ba ne. A turance A zai bayar. To bari mu fara rubuto kalmomi kamar haka. Misali, ga kalman farko nan. Idan mai koyo kalli wannan kalman da kyau, zai ga an sa ma D ne wannan AY ɗin. To dama an ce sautin A ne. To kaga ta zama day. Day. Ba zai yi ka ce mishi die ba, sai dai day. Saboda wani a haka suke karanta sai su ce die, ba haka ba ne, sai dai day. Misali yanzu kamar na yi haka da Hausa, ai da Hausa nan na rubuta D, day kenan. To shi ma wannan haka yake da Turanci, day. To saboda mai koyo ya samu sauƙin fahimta, day da Hausa nan kuma day da Turanci. Saboda kar mutum ya je yana ba kanshi wahala. Gashi a ci a sawwaƙe. To sai kalma na biyu. Muna da may, may. Sai kalma na uku, way. Kalma na huɗu muna da spray, spray. Sai na gaba muna da tray, tray. Sai sway, Sway. Muna da say, say. Sai muna da pay. Sai ci gabansu, akwai play, array. Idan mai koyo kalli wannan kalmar da kyau, zai gane cewa a baya mun yi wannan AR din a matsayin shi na A. So da aka kar R din guda biyun su baka tsoro, A kawai. Sai wannan RA, asa R, asa mata wasalin AY, shine ta zama ray, ya zama array. Da fata an gane array. Sai na ƙarshe muna da essay. Essay, muka ja kan ce essay question. To bari mu maimaita saboda mai koyo ji da kyau inda wannan a yake. AY mai sautin A ɗin Hausa. Kalmar farko muna da day, may, way, spray, tray, sway, say, pay. Ba za a ce pie ba, sai dai pay, saboda AY ɗin sautin A ne, ba ruwanka da wani wahala. Sai play, ba za a ce play ba, sai dai play, array, essay. To da fata an fahimci yadda AY yake tasiri ko yake aiki a matsayin shi na wasalin A ɗin Hausa, A ɗin Turawa. To yanzu za mu je ainihin wasali na gaba. Shi ma yana ba masu koyo wahala. To amma Allah da daga yau idan ka mai bibiya ya saurari wannan darasi, ko kai bako ne, to za ka yi saurin fahimtar yadda wannan wasali yake. Shine AI. AI idan ka zo karanta shi, karka ce wai a ɗin karkarin ta kamar da Hausa, ba haka ba ne, karka ce ai. To a turance shi ma sautin A ɗin Hausa zai baka. Sautin A zai baka. Kafin mu ci gaba, ga muhimmiyar sanarwa zuwa ga ainihin masu bibiyanmu da sauraronmu a wannan tasha mai albarka na Arewa Extra Moral Lesson Kauru. Sanarwar ko ita ce, a ga duk mai sha'awa, an buɗe wannan ainihin tasha mai albarka na Arewa Extra Moral Lesson Kauru ta buɗe aji a WhatsApp. A ajin ana karantar da how to read in English language da how to speak in English language da kuma koyon karatun Hausa a sauwaƙe. Ga duk mai sha'awa, ga namban waya na nan a ƙasan bidiyo ɗin na ka rubuta a kowane bidiyo. Insha Allahu idan ya ɗauki wannan lamba ko kira ko ta WhatsApp, za ka iya tuntuɓa na ka ji ƙarin bayani game da yadda ake tafiyar da ainihin wannan darasi a wannan aji. Shi a tsarin shi, kana yin registration, to za a fara maka karatu babu ɗaga ƙafa insha Allahu. To sai na je ku insha Allahu. So da haka a hanzarta kafin a rufe ajin. Allah ya ba mu sa'a, sai na je ku. To yanzu za mu ci gaba. Muka yi AI mai sautin A. Aka ce AI, wasalin AI zai baka sautin A ɗin Hausa. To shine kalmar farko muna da kamar haka. Muna da wait, sai train, rain, muna da main, ten, sai kuma muna da main. Kowannen su na ma'anar shi daban. Nan maintain, wani zai ce, a to ga wannan main din ya fito a nan kuma ga ten, to wani turanci wani kalma ne kuma daban. Sai kuma nan shi ma kalma ne daban, main. Sai m, ed, ed, set. Ba za a ce side ba, sai dai set, saboda AI din sautin A din Hausa zai baka, wato ya zama A din Turawa kenan. Sai kuma kalma na gaba, send, sent. Sai claim, Claim, daily, muna da domain, sai muna da wani kalma nan contain. Duk dai gashi wasalin AY ɗin AI ke ta zuwa. Sai muna da paid, paid, sai drain, sai grain. To idan mai koyo ya kalla da kyau, zai ga irin yadda wasalin AI ɗin ke wannan aikin a aikace a matsayin wasalin A ɗin Turawa. Ba za ka ce I ba, sai dai A, saboda AI ɗin an ce sautin A. Kamar wannan kalman, sai dai ka ce way, ya ɗaure T ɗin ya zama wait, wait. Kamar yadda na bada misali na AY ɗazun, to shi ma nan misali in kai haka ka rubuta way, to daidai yake da a Turanci ka yi haka, shi ma way. A da Turawa suka tsara abinsu way. So da haka nan da Hausa way, nan kuma shi ma da Turanci way. So da haka nan muna da wait, ba zai a ce white ba, wait, train, rain, maintain, main, aim, aid, said, sent, claim, daily, domain, contain, paid, drain, grain. To kun ji yadda ainihin wasalin AI yake aiki a matsayin ke ba da sautin A ɗin Hausa. Da fatan an gane sosai. Ta saboda masu koyo su gane abin da ainihin wannan ake karantar a wannan aji na biyu, wato na ajin How to Read in English Language in a Simple Way, Class 2, Lesson 25. Idan mai koyo saurara da kyau, zai ga yadda muka faro darasin, mun yi bayani akan sababbin wasula da ba mu riga mun yi su ba. To a wannan darasi shine yau muka fara muka ɗauko su. Mun samu AY da number 36, sai kuma number 37 muna da wasalin AI. To dukansu sautin A suke bayarwa. AY sautin A, AI sautin A. So zuwa haka yanzu zan maimaita kalmomin saboda masu sauraro ina faɗa suna bibiya, saboda su dinga gane ainihin irin yadda za su dinga faɗin su da kyau, saboda kar a zo a ce ka karanta ko ka ga kaman gashi kana karanta kaman kana yin daidai. To idan ina yi kana yi, to wannan zai baka dama ka saurin ɗauka. AI, AY mai sautin A ɗin Hausa. Kalmar farko muna da day, may, way, spray, tray, sway, say, pay, play, array, AC. To kun ji yadda wannan yake. Masu ina son sanar da masu bibiyar mu a wannan tasha mai albarka na Arewa Samuwar Karu a wannan ajin na How to Read in English Language in a Simple Way cewa akwai idan aka gama, in Allah ya sa da zan zo in shiga fassara muku duk abin da aka rubuta, in Allah ya sa yadda. Saboda akwai wanda sun sha min bayanin cewa suna so a rinƙa yi ina fassarawa. To ban ƙi musu ba, ba don komai ba saboda ba na so a haɗa gudu da susan katare. Ma'ana, idan mun ce za mu haɗa da fassarawa, to kai hankalinka zai rabu biyu. Shin kana ƙoƙarin ka san yadda ake karantawa ne ko kana ƙoƙarin sanin ma'ana? To amma fatan mu ainihin ai kowa ma ya gani a taken ajin shine how to read, yadda za ka karanta in English language, wato a cikin harshen Turanci. Yadda za ka karanta kalmomin Turanci yadda ya kamata muke so mu yi bakin gwargwadon iyawa da gwargwadon kuma fahimtar mu, mu karantar da mai duk ga duk mai koyo da kuma yake bibiyar mu a wannan aji mai albarka. Saboda haka a kwantar da hankali, in Allah ya so da zarar an kammala, tunda komai dare da za a kai inda aka tsaya bakin gwargwadon fahimta. To daga nan za mu zo mu fi dawo kamar daga farko, zan yi wata hikima da za ku ƙaru sosai ta inda ba kwa ma tunani. Saboda haka a yi haƙuri, insha Allahu za a zo a shiga fassara su daki-daki.
Da fata an fahimci bayani na da yadda ya kamata. Sai aka zo number 37, AI mai sautin A ɗin Hausa. Kalmar farko muna da wait, ba za a ce white ba, sai dai wait, train, rain, maintain, main, aim, aid, said, sent, claim, daily, domain, contain, paid, drain, grain. Idan masu bibiyan sun ji yadda na karanta ko na ƙarin bayani na maimaita, duk ana yi ne saboda mai koyo ya ji da kyau ya iya karanta su, domin wani sai a biya mai a farko, in an ce ya karanto su duka sai ya bauɗe, sai ya bada wani sauti daban. To gaskiya an yi haka kaga bai ma ainihin wannan sauti adalci ba, tunda dama an ce AY mai sautin A, kar ka ce die ko ka ce my, ba haka ba ne. Daga yau kaga inda kana kiransu a hakan ne die, my, to gaskiya sai ka gyara ya zama kana da sautin A ɗinka ne a matsayin shi na AY, to ya zama day, may da sauransu kamar yadda muka yi. Haka ma nan da in kana cewa white ne, to ba zai yiwu ba. Yanzu an maka bayani dalla-dalla a matsayin mai koyo don saboda ka fahimci cewa AI sautin A dai yake bayarwa. Na san wasu sai su ce mai white ko train, ba haka ba ne, ko rain, sai dai ka ce rain, train, wait, maintain da sauransu, ba maintain ba, maintain. So da haka yanzu insha Allahu ina sa ran masu bibiya a wannan aji mai albarka na Arewa Samar Lesson Karo sun gane yadda wannan ainihin tsari yake. Da fatan an fahimta, Allah kuma ya sa mu wannan darasi albarka. Kuma kamar yadda na riga na yi bayani a wannan tallata muku da ne, akwai aji a WhatsApp ga duk mai sha'awa. In Allah ya sa yadda, ga lambar waya na nan a ƙasan bidiyo ɗin, a kowane lokaci za ka bugo ko ka bi ta WhatsApp ka ji ainihin ƙarin bayani game da wannan aji, domin shi dai kam kana yin shi rijista shi ma za a fara ɗora maka darasi babu ɓata lokaci, komai zai tafi daidai insha Allahu. Kaga kana bibiyan nan kana ƙara ƙaruwa da wasu abubuwan da kila ana sawa can, kuma kana bibiya shi ma kana ƙaruwa. So da haka da fatan Allah ya mana agaji, Allah ya sa ma wannan darasi albarka. Idan kai baƙo ne, ka yi ƙoƙari idan ka gani to da Allah ka yi mana subscribing, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka danna mana like domin ganin dukkan darasin da muka ɗora a ainihin YouTube ɗin, da kuma ainihin samun daman da da zarar mun ɗora sabon darasi YouTube ɗin za su sanar da kai cewa ɗora sabon darasi. Na gode sosai da bibiya da kuma comment da addu'o'i da fatan alkhairi da ake mun. Na gode, Allah biya ma kowa bukatan shi duniya da lahira. Na gode, sai mun haɗa darasi na gaba.